Wannan asiri ne na mallaka. Eh, wannan asiri ne na mallaka, yankan shakku. Asiri ne na yasin wanda ake yin shi mai zafi, na mallaka ne mai ƙarfin gaske. Wanda in kana da wanda kake so za ka mallake, wala Allah ubangidanka ne ko matarka ko budurwarka ko bazawararka ko wata mace daban, ko kina da wanda za ki mallaka, ko ubangidanki ko mijinki ko bazawarinki ko saurayinki. Alhamdulillah, ko kuma wani namiji can daban. Duk wanda za a mallaka da wannan asiri, gaskiyar magana zai ji a jikinsa. Kuma asiri ne wanda baya da makari. Akwai asirika daban-daban da za a ce an yi su sun karye, wasu sai tafiya tayi tafiya sai su karye. To wannan asiri ne wanda in dai ka yi shi yadda ka ji mangaya, to wannan asirin baya da makari. Makarinsa ɗaya a ce ɗaya daga cikinku baya da rai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka na yankan shakku. Wannan asiri ne wanda in ka yi mallaka sau 1000 ba ta tashi ba, to ka daure. Ita wannan mallakar ko da ba ka da dafa'i, ba ka da ibɗali, ko akwai jifa a jikinka, in dai ka yi saboda shi haɗe yake, sai ma ka in ka yi aikin kafin ma ya tasiri, sai ya fara yi ma kai kanka da kai aikin, sai ya fara yi ma dafa'i tukuna, ya ma ibɗali sannan ya tasiri a kan wanda aka yi ma aikin. To wannan asiri ne wanda yake da matuƙar fa'ida. Asiri ne wanda mallaka ne a zahiri guda ɗaya, amma kuma yana da ayyuka guda uku. Zai ma ibɗali in akwai jifa jikinka ko mayu ko miyagu ko iska ko hau, duka za su sauka, za su rabu da kai. Sannan za su yi ma dafa'i ta yadda maƙiyi bai isa ya yi tasiri a kanka ba, dai mutum ba sai dai Allah. Sannan kuma zai ma mallaka na fitar hankali. Duk wanda kake so ka mallaka, in dai kai mai wannan asirin, to fa zance ya ƙare. Yadda ake yin shi, zakaru ake samu jajaye kuma shekararru guda 41. Ana zuwa a karanta yasin ce ake yin ta. Duk ƙafa 41 za a yanka zakara guda ɗaya. Za a sa niyya ga zakaru 41 ga kuma yasin. Za a karanta yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin har zuwa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Za a karanta ta duk yasin ƙafa 41, a yanka zakara ɗaya, sai a kira sunan wanda ake so a mallaka su 41, sai a ƙara karanta yasin 41, a ƙara yanka zakara ɗaya, a kira sunan wanda ake so su 41. Haka za a yi yasin 41, zakara ɗaya, 41, zakara ɗaya har a yanke su gaba ɗaya. Za a iya yin aikin ma a cikin kwana ɗaya zuwa
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.